أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي. أليس منكم رجل رشيد؟ قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب؟ فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, yau muna 10 ga watan Ramadan, yau Asabar. Hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1444. Kamar yadda aka sani, yau 10 ga watan Ramadan, wanda a yau shine daidai da 1 ga watan April, miladiya na da shekara 2023. To, kamar yadda muka saba, akwai waƙa'i tarihiyya, wasu abubuwa waɗanda suka faru na tarihi, waɗanda waɗannan abubuwa ɗin suna daga cikin abin da idan mun ci karo da su a cikin kwanakinmu na Ramadan, mukan tsaya mu tattauna a kansu. A irin wannan rana ta yau, shine 10 ga watan Ramadan na shekarar hijira, shekara ta 8 daga hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To, a irin wannan ranar ne ta 10 ga watan Ramadan manzan Allah ya fita daga Madina akan hanyarsa ta zuwa Makka, za a yi fathu Makka. Shine ya fita ya yi kwana 10 akan hanya, ya shiga Makka ranar 20 ga watan Ramadan na shekara ta 8 daga hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka yau rana ce mai ɗimbin tarihi.
Rana ce mai matuƙar muhimmanci a tarihinmu, rana ce mai matuƙar a kima da kwarjini ga dukkanin masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda a wannan ranar ne aka daga wannan rana ne aka fita da niyyar shiga Makka. Kamar yadda aka sani dai shine ita Fathu Makka akwai dalilan da suka sa aka yi ta. Dalilan da suka sa aka yi Fathu Makka, bayan an yi Sulhul Hudaybiyya, a Sulhul Hudaybiyya an haɗu akan an yi ittifaki akan wasu yarjejeniyoyi tsakanin manzon Allah da Qurayshawa. Daga cikin yarjejeniyoyin shine a ajiye kayan fada, a daina yaƙi tukuna. Sannan na biyu, aka ce ƙabilun Laraba wanda suke gefe an ba su dama, duk wanda zai yi alliance, ya haɗin gwiwa ko ya ƙawance da kowa daga cikin jama'a guda biyu, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko Qurayshawa, wanda yake so zai zaɓa ya ce ni na zaɓi zan yi ƙawance da suwa ne. Waɗanda ma za su ce mu ma mun zaɓi za mu yi ƙawance da suwa ne. To wannan ƙawancen, duk abun da ya haɗu koko duk sharaɗin da aka gitta a kan waɗanda suka yi wannan yarjejeniyar, to haka sharaɗin za su zama sun yi amfani a wajen waɗanda suka yi ƙawance da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aka ba da wannan daman, sai kabilan Khuza'a sai suka miƙe suka ce su suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai ko kaga sun yi farar dabara, wanda yake je aka ce ayi kawance ya ce ni da manzon Allah zan yi, sai suka ce su sun yi alliance da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma Banu Bakr, su kuma sai suka ce su kuma za su yi kawance ne da Qurayshawa. Su ma suka yi kawancensu da Qurayshawa. To bisa ga haka an ajiye kayan yaƙi, ba fada a tsakani. Sannan kuma duk wanda aka taɓa masa waɗannan mutanen da aka yi ƙawance, suka yi ƙawance da shi, za su tashi su kare su. Saboda haka kar ku, kamar yadda ba za ku yi faɗa da mu ba, haka ba za ku yi faɗa da ƙawayenmu ba. Kamar yadda ba za a haɗa baki da ku a cuce mu ba, haka ba za a haɗa baki da ku a cuci ƙawayenmu ba. Wannan yana daga cikin sharuɗan da aka yi yarjejeniya da su a Sulhul Hudaybiyya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To aka zauna a wannan hudna din ba a faɗa tsawon kamar wata 18 zuwa 17, 17 zuwa 18, watannin da aka yi hudna kenan, ba faɗa ba wani abu a tsakani. To amma me zai faru? Ashe su tsakanin Banu Bakar da Banu Khuza'a, kabilan Khuza'a din, akwai wani tsohon gaba da take tsakaninsu. Saboda haka kowa akwai wannan abun ya kullace shi. Suna tsakiyar wannan faɗan ne kafin musulunci fa, sai maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta zo akan cewa ya bayyana a matsayin annabi. To duk hankalin kuma Qurayshawa sai koma zuwa gare shi. Saboda haka sai suka ƙyale wannan abun. Ashe wannan tsohuwar abun tana nan a ciki. To da suka ga an samu dadewa a cikin wannan huduna din, sai suka ce to abin da yanzu za mu yi, sai su Banu Bakar sai suka je suka bi sanda da daddare, suka je suka samu Khuza'a suka kakkashe su, suka bi su kisa na gilla a wani ruwa da ake ce masa Watir kusa da Makka. To da aka yi wannan kisan da daddare ne, Khuza'a mutane ne waɗanda suke su ma jarumai ne. Da suka ga za a haka, suka tashi za su kare kansu. Banu Bakar a ƙarshe suka gane cewa dai kar kuma su da suka tsokano faɗa ya fi ƙarfinsu, sai suka ce ma Ƙuraishawa, to tun da dama muna tare da ku, ai ya kamata ku taimaka mana. Sai suka taimaka musu da dawakai da kayan faɗa, suka ba su, suka yaƙi waɗannan ƙawayen waɗanda suka yi ƙawance da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga sun warware alƙawari. Sako suka bi su ko suka kakkashe su. A ƙarshe sai dai suka rugo da gudu suka shige jikin ɗakin Ka'aba suka makale. Sannan tukunna wasu suka shiga cikin gidan Budail bin Warqa, wasu suka shiga wasu gurare dai aka mammakale. Sannan tukuna suka samu suka abin ya aka tsaya. To bayan an yi wannan abu an gama, manzo Allah yana can, sai su Khuza'a suka ce to ya kamata a shirya Mutane su tashi su je su gaya wa manzan Allah abin da ya faru akan wannan yarjejeniya tamu. Aka ce to bismillah. To suka samu wani mutumin su mai suna Amr ibn Salim al-Khuzai, shi ya tafi da tawaga ya je wajen manzan Allah ya gaya masa, ya ce ya Rasulullah, kaji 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 abin da suka yi mana. Ya ce haka suka yi? Ya ce eh. Ya ce shikenan. Ya ce nusirta ya Am, an taimake ka ya Am. A wata ruwaya an ce har ma akwai wata girgijiya da ta zo wucewa, ya ce wannan girgijiyar ma alama ce ta nuna nasarar ku, sai na taimake ku. To bayan ya yi wannan maganar, shi ya sallame shi ya koma ya tafi. Har wa yau daga nan daga baya sai suka gano cewa lalle ashe akwai haɗin bakin Ƙuraishawa a ciki, domin shi can da ya ba su labari, ya je ya ba su labarin ga abun da Banu Bakar suka masa. Sai daga baya sai suka gane haka, to sai suka sake turo mutum. Shine a lokacin da aka turo Budail bin Warqa, shi kuma shine ya taho ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine ya fayyace komai, ya ce Quraishawa su suka ba su makamai, su suka ba su kayan fada, kuma da muka ƙoƙarin kaiwa farmaki su suka fakar da su. Yace haka suka yi? Yace haka suka yi. To a nan ne har manzon Allah aka ce yayi rantsuwa, ya ce kar Allah ya taimake in ban taimake ku ba, la nusirtu illam ansurkum bima nasartu bihi nafsi. Yace to ni ko lalle sai na tashi na taimake ku. To a nan fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to amma duk da haka bari a tura a nemi labarin bincike. Saboda haka shi Budail bin Warqa yana kan hanyarsa ta komawa, sai ya haɗu da Abu Sufyan a hanya. Amma manzon Allah bayan ya ji wannan labarin da ya aika da binciken aka tambaya, ya ce musu to yana so ya ba su zaɓi. Shin na farko dai maganar da aka zo masa da shi na cewa sun taimaki Banu Bakar akan Khuza'a haka ne? Yana so ya tabbatar da wannan. Na biyu, in har ya tabbata haka ne, to ya ba su zaɓi a tsakanin haka, su biya diyyar mutanen da suka kashe daga cikin Khuza'a, ko kuma su warware wannan alliance ɗin da suka yi da Banu Bakar, ko kuma baki ɗayan sulhun a warware shi tsakaninsa da manzan Allah da su ɗin ma, a ɗauki yaƙi a kama. Suka ce to mu dai ba za mu ba da fansar kowa ba, ai wannan daɗaɗɗiyar magana ce, shi ne bai sani ba. Ɗaya kenan. Na biyu, ba za mu warware alkawarin mutanenmu ba. Sannan na uku suka ce sun zaɓi a yi faɗa ɗin a warware, amma a yi baran-baran ɗin. Manzo Allah ya ce ta aiko shi kenan, magana ta ƙare. Haka ne? To shine sai aka turo Budail bin Warqa ya ƙara tabbatar da wannan bayani, ya ce zan taimake ku. Ya haɗu da Abu Sufyan zai taho. Bayan sun faɗi wannan maganar sai suka gano sun fai ɗanyen kai, saboda manzan Allah yanzu ba irin yadda suka sani ba ne, komai yana iya faruwa. Sai suka ce to abin da ya kamata a yi, ya kamata a shirya a tura mutumin da zai je wajen manzan Allah a ƙara renewal, a ƙara sabunta wannan alkawarin. Waccan magana da suka faɗa kuskure ce, an gyara ta, yanzu za a dawo a sake jaddada alkawari. Bayan an gaya wa manzan Allah alkawari ya warware, an yi baran-baran, manzan Allah ya ci gaba da shiri. A nan wajen an ce manzo Allah ya ɗauki wani strategy, salo na sirriya gaya ƙwarai da gaske, ya ɓoye wannan abun har mutanen da suke gefensa ba san abun da zai yi ba. Har ma kaiwa hari aka riƙa yi gefe-gefe don mutane hankalinsu ya ɗauku zuwa ga nan. Amma manzo Allah yana ta cewa iyalinsa su tanadar masa da kayan shiri don tafiya ne a gabansa, faɗa ke gabansa. Wata rana sai na Abubakar ya bincika bincika bai ga labarin yadda abin yake bai zo tarar da sai da Aisha, ya ce ya aka yi ne yata? Ce manzo Allah yana shirin tafiya, kuma da alama tafiyan nan sai an yi yaƙi in ma ta kama a yi. Ce haka ne, ina ke tunanin zai ce? Wallahi ban san inda zai je ba, bai gaya mun ba. Haka manzo Allah ya batta a rufe. To bayan nan an yi niyya lalle fa kuma hakika fita za a yi. Abu Sufyan akan hanya ya haɗu da Budail bin Warqa, ya ce masa daga ina kake? Ya ce wallahi mun je wani yawo ne. Ce ba daga Madina kake ba wajen su? Ya ce ba daga can nake ba. Ya ce ok, to shikenan. Da ya tafi ya ƙyale shi, amma da ya tafi yanayin inda ya ga saƙon sawun dabbobinsu, to sai ya gane cewa daga Madina suke. To nan da ya gane lalle magana dai ta riga ta iso Madina. Amma yanzu tunda shi ga abun da ya zo da ita, muhimmar da ya zo da ita na ba wa manzan Allah haƙuri ne, a zo a zauna a tattauna a ga yadda za a yi. To ai kaga shikenan ba komai.
Ya zo wajen manzon Allah sallallahu, kafin ya zo dama manzon Allah ya ce kamar ga Abu Sufyan nan yana tafe, zai zo ya nemi a sake sabunta alkawari. Na ce ina tabbatar muku da ina ji a raina kamar zai zo. Sai ko gashi ya iso, sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa ya ce, A Abu Sufyan, barka da zuwa, ka iso? Ya ce, to me yake tafe da kai ne? Na zo ne mu ƙara jaddada alkawari. Ya ce, a ba wani abu da ya faru. To me ya kawo magana jaddada alkawari tunda muna zaune lafiya? Akwai abin da ya faru ne daga wajen ku? Can ba abin da ya faru, ba mu canza ba, ba mu sake ba, muna nan akan maganar, mun zo ne a ƙara tabbatar da ita. Shi to ba komai, haka yayi. Sai aka ƙyale shi. Sai ga kai, wannan amsar fa bata isa ba. Su kuma su suka zo suka same suka ce masa, Abu Sufyan, dama duk faɗan da muke da Muhammadu kai kake samu, ko dai ka jagorance shi ko ka tunzura muka zame ko haka kake ta mana. Dan haka yanzu ba wanda zai je wajensa sai kai. Kai za ka je ka ba da haƙuri, in haƙuri ne, in ma yarjejeniya ce, ka za ka ƙara ɗauro ta ka ƙullo ta, mu yanzu kai muka wakilta. Da ya bar wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je wajen Sayyidina Abubakar. Shi Abu Sufyan ya ce masa, na zo wajenka, na ji labarin manzan Allah zai kama hanya ya tafi Makka, don haka na zo ka shiga tsakani a bashi haƙuri. A ruwaya, wata ruwaya ta ce sai na Abubakar ya shiru ya ƙyale shi, bai ce mar komai ba. Wata ruwayan kuma aka ce sai ya ce masa, gaskiya ba zan yi ba, ba zan wa annabi magana akan haka. Sai ya bar a wajen Abubakar, ya tafi wajen Umar. Da ya je wajen Umar ya gaya mashi, ya ce masa, da Allah ka yi wa manzan Allah magana akan maganan tafiyar da zai yi. To nan ma akwai riwaya biyu. Ɗaya ya ce masa, ni zan shiga tsakani akan in hana manzan Allah ko in bashi shawara akan kar ya je ya yaƙe ku bayan warware alƙawarin da kuka yi? Abu Sufyan ya ce, ai baka sani ba, ba ma wai ne yau manzan Allah, ni kaina inda a ce ba abin da na mallaka sai zarra, sai na yaƙe ku da ita. To an ce a wani kaulin kuma cewa ya Abu Sufyan, abin da nake so da kai, da Allah ka daina bari ina yawan ganin ka, ido na ya daina yawan ganin ka, saboda komai na iya faruwa, gashi kai ka zo cikin mu. To nan ma ya ga ba sauƙi. Kafin ya je wajen su, farkon inda ya fara zuwa, ta inda ya san abin ba sauƙi, gidan yarsa Ummu Habiba binta Abi Sufyan, matar manzon Allah. Can ya fara shiga. Yana zuwa gidan, abin da ya fara tunani akai, ya je ya ce to ta sa baki tunda mijinta ne. Yana zuwa wajen sai ya tarar da Ummu Habiba, sai ta ga shimfidar, ya ga shimfidar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tafi zai je ya zauna, sai ta sauri ta janye shimfidar. Ya ce, ah, yata, kina kyamar shimfidar ne gare ni koko kina kyamata ne ga shimfidar? Wato ni ne kike kyamatar na zauna akan shimfidar, koko shimfidar kike ganin kyamar na zauna akan ta domin bata kai na in zauna akan ta ba? Sai ce, a wannan shimfidar manzon Allah ne, kai ko mushriki ne, najasa. Haka ne, innamal mushrikuna najasun. Saboda haka kai najasa ne, da za in barka ka zauna akan shimfidar manzan Allah? Ya ce, lalle kuwa yata, bayan rabuwar mu da ke sun kulla maki wani sharri, tabbas ya haɗu da ke. Eh, an ce a wani kaulin ya ce, lalle bayan rabuwar mu akwai wani abu wanda ya faru gare ki, imani ne ya faru gare ta. To daga nan wajen sai ya gane cewa sai ma shi ita kan bai ma yi mata magana ba. To ya je wajen Abubakar, ya je wajen Umar, nan duk bai samu amsa mai kyau ba, sai tafi wajen Sayyidina Ali. Ya je wajen Sayyidina Ali, ya tarar da shi da Sayyida Fatima da al-Imam Al-Hasan, yana matashi a lokacin ko kuwa yana yaro ƙarami. Yake tambayan su, yake cewa, na zo ne ka yi wa manzon Allah magana akan a koma a fasa wannan tafiyar. Ya ce masa, Abu Sufyan, manzon Allah ya yi ƙudurin wata aniya domin Allah ya ba shi izini, babu wani abin da zai sa manzon Allah ya fasa wannan tafiyar, babu shi, saboda haka kai haƙuri kawai. Ya kalli Sayyida Fatima sai ce mata, da Allah ki yi waɗannan naki magana, ya shiga tsakani mana, in yayi magana tunda ɗan gatan kakansa ne, watakila zai yi haka. Sai da Fatima ta yi murmushi ta ci gaba da hidimar gabanta. Sai ya ce wa Sayyidina Ali, to ka mun nasiha. Ya ce, nasihar da zan maka, ka kai babba ne a cikin Kinana. Sai ya ce, to abin da nake so da kai, ka bi ka sansada a hankali, ka kama hanya ka koma garinku, kawai ka jira abin da Allah zai yi. To daga nan ya koma wajensu, suka ce, yaya, mai ke tafi da kai? Ce, babu wani abu da yake tafi da ni sai kawai babu fata, babu hope. Suka ce, ya aka yi? Ce, ai gabaki dai ba wanda ya saurare ni a cikin wannan abun. To amma a nan ne yake gaya musu, amma fa na ga yanda mutanensa suke biyayya gare shi.
Wannan abun ya tada mun hankali, al'amarin nasa ya wuce da yadda muke tunani fa. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shirya ya fita. To a irin wannan ranar ta yau, ranar 10 ga watan Ramadan na shekara ta 8 daga hijira, ranar manzo Allah ya bar Makka da mayaki 10,000, da 10,000 ya fita daga garin Makka. Kamar yadda nake gaya mana, kafin ya isa a wannan din, bayan an gama fathu Makka, aka nemi kuma mutanen da suka zo daga cikin ƙauyuka da gefe-gefen Larabawa, aka haɗu suka koma 12,000. To da mutum 12,000 ya fita Hunain, wacce aka yi a cikin Shawwal bayan wannan Ramadan ɗin wannan shekarar. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita a irin wannan ranar ne ta yau, ya durfafi Makka da niyyar za a buɗe ta daga kowane irin yanayi. In fada ya kama, an fita da shirin fada. In sulhu ya kama, dama shugaban sulhu ne sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine zai je. Saboda haka in kuna neman sauƙi, shi dama sauƙi ne. In kuna neman fada kuma, to dama mafadaci ne. Wa akhlaquhu adlan wa linan wa shiddatan wa ilman wa judan wa tika kulli ma'thami. Wa ma dhalla taha al-hashimi wa ma gawa fasurata wan najmi tluwan wa tafahami. Yace to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama halayensa da ɗabi'arsa adalci ne da tausasawa, amma da tsanani, da tsabar ilimi, da tsabar kyauta, da kuma tsantsar tsoron Allah, da tsallake dukkanin wani abu da zai saba wa Allah. Yace ai shi yasa na ce maka manzo Allah bai taba kaucewa ba, bai taba fandarewa ba. In kana so ka san haka, karanta suratu wan najmi, nan zaka karanta ta kuma ka fahimce ta a nutse. Shine ya ce taral Mustafa zaharan wa batnan wa tasfaran bi sirrin min asraril ilahi mukattami. Nan zaka ga manzon Allah a ɓoye, ka gan shi a bayyane, ka rabauta da sirri daga cikin sirrukan Allah wanda aka ɓoye. Tara ma hamanin nauma, nan zaka ga abin da ya hana ni bacci. Bishauqi munshidan ala im sabahan ayyuhar rabb waslami. Tara manzaran هام الفؤاد بحبه فيسليك عن ليلى وميلى وتندم وهند ودعد أو سليمة وزينب وفاطمة أو سلمى أو أسماء ومريم. وقل لملوك الأرض نامت عيونهم وهذاك ملك لا يباع بدرهم. Haka Sheikh Islam ya ce, nan zaka ga abin da ya hana ni bacci, nan zaka ga abin da zuciya ta kiɗima da shi, nan za ka ga abin da zai mantar da kai Laila da Maila da Tandami da Hindu da Dadu da Sulaima da Zainab da Fadima da Salma da Asma da Maryam. Ya ce ka gaya wa sarakunan duniya idanuwansu sun yi bacci domin sun yi sake zaki ya girma. Ya ce ga mulkin da ba a saya da kuɗi nan na manzan Allah. Haka Abu Sufyan ya ga wannan abu, ƙasaita ya gani malam. To a yau dai an fito, don haka yanzu muna kan hanya na za mu shiga Makka insha Allah ranar 20 ga watan Ramadan ɗin nan, ranar za a fathu Makka. To kar a manta, jiya ba mu karasa halakar da mutanen Ludu ba, an kwana a kan sun iso. Eh, mun dai yi wannan akai da nan Dr. Bashir ya samu wani katon kungurmin kan wani basamu da ya turo mana. Eh, to ala ayi hal, wannan muna magana akan kissan Lutu alaihi salam. Mutanen Lutu, kamar yadda aka sani, shi kansa Annabi Lutu da shaida irin ta tasu ya ce waɗannan mutane mutane ne wanda babu wanda ya kai su sharri a cikin duniya, kuma irin abin da suke aikatawa ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, babu wanda ya riga su haka. Sannan cikin abin da suke cewa shine a innakum latatunar rijala, ku ne kuke zakewa maza ba mata ba. Akwai shahawatan min dunin nisa. Akwai cikin abin da suke akwai wa taqta'una sabil, suna yankan tafarki. Sannan wa tatuna fi nadikumul munkar, kuna zuwa da abin da Allah baya so a dandalinku. Haka Allah Ubangiji ya musu ya faɗi waɗannan laifuka nasu. To su kuma abin da suke gani, Annabi Ludu baya yin abin da suke yi. Saboda haka shi yasa suka ce fama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhriju ala Lutin min qaryatikum innahum, sai ce mai unasun yatatahharun. Su waɗansu mutane ne waɗanda suke tsarkake kansu, wato ba sa yin abin da muke yi na ƙazanta. Su wannan ƙazantar su ba sa yi. Shi yasa sai aka ce fama kana jawaba qaumihi, da ya ce me wa Lutan iz qala liqaumihi atatuna alfahishata wa antum tubsirun a innakum latatuna ar-rijala shahwatan min duni nisa bal antum qaumun tajhalun. Fama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhriju ala Lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Ku fitar da mutanen Ludu Daga alƙaryar ku, domin su mutane ne wanda suke tsarkaka. A Suratul Arafi ta haɗe hadda Lutu ɗin. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم أخرجوهم. Kaga nan hadda Ludun ya shiga. Min qaryatikum innahum unasun yatatahharun fa anjaynahu wa ahlihi illa imra'atahu kana min al-ghabirin wa amtarna alaihim matara fanzur kaifa kana aqibatul mujrimin. To waɗannan ayoyin su ne suka nuna cewa sun nuna sai sun fitar da shi, kuma sun ce qalu la illam tantahi ya Lutu latakunanna minal mukhrajin. Saboda haka a fitar da shi daga nan. In baka daina wannan maganar ba, za ka zama daga cikin waɗanda za a fitar da su daga gari. To sun zo garin, kamar yadda muka sani a jiya, sun zo bakin gari, har Annabi Ludu ya je ya taro su, ya shigo da su, ya kawo su gidansa. Bayan sun iso gidansa, wannan matan nan tasa munafuka ta ba su alama wacce take nuna cewa Lutu yana da baki. An yi magana kashi biyu: ta hura hayaki sun gane akwai baki, koko ta hau saman katanga ta riƙa kada a mayafinta ko kuma dan kwalinta tana kadawa, suka taho da gudu suka zo wajenta. Ya aka yi ne? Ce ya yi baki, ban taba ganin kyawawan mutane kamar su ba, sai kamshi suke, gidanmu duk ya cika da kanshi. Aka ce haka ne, to bari mu zagaya. Aka zagaya, waja'ahu qaumuhu yuhra'una ilaihi, mutanansa suka zo wajensa suna gaggawa, suna sauri, suna gudu gudu. Wa min qablu, tun kafin yau din dama, tun kafin wannan lokacin, kanu ya'maluna sayyi'at, sun kasance suna aikata mummunan aikin nan da aka faɗa. To shikenan, Annabi ya ce musu, a haula ibanati hunna atharu lakum, ya qaumi haula ibanati hunna atharu lakum, waɗannan iya a ƴaƴana ne, su suka fi tsarkaka gare ku. Jiya mun yi maganan ishkalin da yake wajen wannan banati hunna atharu lakum, da kuma can wajen da ya ce qala haula ibanati in kuntum fa'ilin a Suratul Hijri. To waɗannan an ce ya ce ga ‘ya'yana nan ku aura. Akwai riwayan da aka ce wai sun taɓa zuwa neman wannan ɗin, neman auren shi ‘ya'yan Lutu ɗin, sai ya hana su. To yanzu tunda so yake a ƙyale masa bakinsa, sai ce to ga ma maganar 'ya'yan nan nawa, in za ku aura ma yanzu ku zo ku yi aure sun mana. Suka ce a laqad alimta ma lana fi banatika min haqq wa innaka la ta'lamu ma nurid. Ka san ba mu da wani haƙƙi da muke da su akan su, kai ka san abin da muke nufi ai. Wa innaka la ta'lamu ma nurid. To bayan an yi wannan maganar, yanzu a maganar 'ya'ya an ce 'ya'yansa ne su aura, yayin da waɗansu suka ce a'a, banatiya da ya ce yana nufin dukkanin matan wannan al'ummar tasa, domin Annabi uba ne na al'ummarsa. Har ma jiya na kawo mana maganan da aka kawo na ƙira'a, wata ƙira'a shazza da aka kawo ta daga Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu anhu, inda yake karanta annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa huwa Abul lahum. Haka yake karanta ta, shi kuma babansu ne. To in haka ne zai ce ga 'ya'yana nan ku aura mana. Ba in kuntum fa'ilina ɗin nan ba wai in za ku yi irin wancan harkar taku da kuka saba yi ta kazantar ba ne yake cewa su yi da 'ya'yan, a bisa dukkanin maganganun da aka faɗa akan menene ma'anan banatiya din. Ko ma wane ne, to ba yana nufin su je su irin aikin amalu qaumi Lutin din ba ga waɗannan 'ya'yan ba, ba su yake nufi ba, su aura yake nufi, saboda su ne Allah subhanahu wataala ya gaya musu atatuna dhukrana min alalamin wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qaumun adun. Ku bar abin da Allah ya halitta muku daga matanku. Ai kaga wannan ta'addanci ne, lalle hakika kun zama mutane ne yan ta'adda wanda abin da kuke yi bashi da kyau. To suka zo wajensu suka ce wa innaka la ta'lamu ma nurid, ka san abin da muke nufi. Aha, qala law anna li bikum.
قال لو أن لي قوة أو
Qala law anna li bikum. Qala law anna li bikum.
قال لو أن لي قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد.
Bikum. Qala, sai yake cewa law anna li bikum quwwatan, Da a ce ina da wani ƙarfi da nake da shi da ku, to da na nuna wannan ƙarfin ranna. Au awi, ko kuma a ce na fake, ila rukunin shadid, zuwa ga wani ginshiki ko wani rukuni ƙaƙƙarfa mai tauri wanda ba za a iya taɓa ni ba. Ya ce to na tabbatar da ba za a mun wannan cin kashin ba, saboda sun zo nan wajen, kamar yadda nake gaya mana, sun zo bakin ƙofar gidan, ya shigar da bakin cikin gida. Shi yanzu wannan tukuna ba maganar abinci ake ba. A can wajen dama an kawo abinci a gidan Ibrahimu, ba su ma riga iya cin, an kawo musu gasasshen dan maraki ko soyayyen dan maraki, aha, amma tukuna ba a samu an ci ba. To nan wajen yanzu an zo wajen da ba maganar wannan, an zo wajen mugayen yan iska ne, tsagera ne ƙwarai da gaske. Shi Annabi Ibrahim can wajen ba wanda ya tare su, kawai sun zo salin alin, an kama hanya an tafi. Amma yanzu waɗannan yanzu suke kawai a ba su tafi, za su fasa ta ƙarfi, ana ta bubbuga ƙofa gigin gigin gigin, wai sai an buɗe. Wasu suna kamawa 'yan takife, suna tsallaka katanga, za su zagaya su haura su zo su, yana ta haɗa su da Allah. Lutu yana haɗa, dan Allah ku yi haƙuri, fattaqullaha wala tukhzuni fi dhaifi alaysa minkum rajulun rashid. Yace ku ji tsoron Allah mana, kar ku kunyata ni a wajen baƙi na. Qala inna haula'i dhaifi fala tafdahun, kar ku kunyata ni. Wattaqullaha wala tukhzun, ku ji tsoron Allah, kar ku kunyata ni ne. Awalam nan haka anil alami, ba mun hana ka ka riƙa sauke baki ba? Ka ji fa, wai sai an yi wannan aka, tunda baki sun zo yanzu ko ta ƙarfi ma sai an yi. Masu neman su balla ƙofa suna yi, masu neman su haura katanga suna yi, masu wannan suna yi, kowa yana ta irin abubuwan da yake yi a ciki. Haka ba suke ta yi. Sai ce da a ce ina da ƙarfi, au awi, ko na fake, ila au an awi, ko in fake zuwa ga wani rukuni shadidin kakkarfa wanda ni ma zan fake da shi. Ya ce wallahi da ba zan bari a yi mun wannan ɗanyen aikin da kuka yi mun ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa a hadisin Abu Huraira, wanda Al-Bukhari da Muslim sun ruwaice shi. Bukhari ya kawo shi a sahih ɗinsa, kuma ya ruwaice shi a Al-Adabul Mufrad. Yana magana yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yarhamullahu Lutan laqad kana awa ila ruknin shadidin, aw laqad kana ya'wi ila ruknin shadidin wa huwa Allahu azza wa jalla. Yace Allah ya ji kan Annabi Ludu, lalle hakika yana fake da wani ginshiki, rukuni kakkarfa, shine Allah madaukakin sarki. To a ruwayar da ya Al'adabul Mufrad da riwayar da Tirmizi yayi da Abu Dawud da Imamu Ahmad, sai suka karasa hadisin da shi Al-Bukhari a Al'adabul Mufrad, ba a sahih ba, sai yake cewa wa ma ba'atha Allahu nabiyyan ba'da Lutin illa kana fi tharwatin min qaumi. Yace tun daga kan Annabi Ludu, daga nan ne Allah bai ƙara aiko wani annabi ba bayan Ludu, face sai yana cikin wadatuwa ta mutanensa, ko dai ya zama mai kuɗi, ko ya zama mai jama'a, ko ya zama ƙaƙƙarfa kuma ɗan takife irin su Musa alaihi, shi kadai ba za ka iya tunkararsa ba. Musa, inda a ce Musa zai iya a dirtse shi, a danne shi, da su Fir'auna abin da za su mar kenan. Amma ana kallon sa a kasa komai da shi akai. Ya zo Madiyana, ana cewa fa ban ruwa za a yi rijiyar, sai mutum 40 sun taru sun yi taimakekeniya su ture ta. Yana jin yunwa ma tukuna. Idan ya zo ya faɗa ya ce ni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Da ya shigo Madiyana yana jin yunwa ma, ya ce ku fa, ku ya aka yi ku waɗannan matan ku biyu, ya ba mu ga kuna ban ruwa ba? Sai mutane sun gama, kuma mu baban mu tsoho ne, ba zai iya mana ban ruwa ba. To kuma ai ga wasu rijiyoyin ai sai a biya za mu iya ture su, sai in sun gama sai su zo su janye mana, sai mu ce mu je kawai. Fa ya sa hannunsa ya janye musu ita. A yi mana ya janye masa, ya ce ku zo ku yi musu ban ruwa, sannan aka tafi. Shi yasa da suka je suka ce a inna khaira man istajarta alqawiyul amin, alqawi kakkarfa amintacce. Ya aka ko gane yana da ƙarfi? Suka ba da wannan labarin. Ya aka ko gane amintacce ne? Da za su tafi sai ya ce su koma baya, saboda suna wucewa gaba, ɗayar da tana wucewa gaba sai iska tana ɗaga mayafinta, tana ɗaga tufafinta. Sai ce ke baiwar Allah, komo bayana. Ce to ai baka san hanya bai. Ce in mun zo kwana ki ce in yi dama, in yi hagu. Haka yi. Ka ji annabawan Allah malam. To amma Annabi Lutu bai samu wannan abun ba.
Annabi Shu'aibu, kaga Allah Ubangiji ai yayi magana, ya faɗa, ya ce, qalu ya Shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqulu wa inna lanaraka fina da'ifa walaula rahaduka larajamnaka wa ma anta alaina bi aziz. Qala ya qaumi arahatiya a'adhu alaikum min Allahi wattakhadtumuhu wara'akum zihriya. Kaga a nan wajen Annabi Shu'aibu, Allah ya nuna mana cewa yana da jama'a. Walaula rahaduka, da ba dan jama'ar ka ba, larajamnaka, da mun jefe ka, dan jama'ar ka ba za su bari ba ne. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaga da Allah ya tashi sai ya taimake shi da baffansa Abu Talib. Idan an fito waje, Abu Talib yana nan. Idan an fito dandali, su Sayyidina Hamza suna nan, yan takife. Ya taba bin Abu Jahal yana sunkutarsa da kwari da baka, yana baya yana zungurarsa, yana cewa wallahi ka kiyayi kanka daga taba dan dan uwana. Eh mana, zai sauko ne kama shi da kokowa zai danne shi. Haka yake. In ya shigo gida akwai Sayyida Khadija radiyallahu anha. Waɗannan su ne suka kewaye manzon Allah, shi yasa ya kasa tabuwa. Shi yasa da Sayyidina da Abu Talib ya rasu, Sayyida Khadija ta rasu, ana cewa da Abu Talib ya rasu, manzon Allah cewa ya al'ajabin kusancin saurin fara jin raɗaɗin rabuwa da kai da na yi ya baffana. Yana tafiya suka taho da izaya kala kala. Shine dalilin da yasa aka lallashe shi, aka yi Isra'i da Mi'raji da shi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi Sayyidina Nuhu alaihi salam, daga nan sai Allah ya ce to yanzu idan ya tashi zai ba wa annabawa waɗannan abubuwa, ko dai su zama suna da kuɗi, suna da wadata, ko su zama suna da jama'a, ko su zama suna da ƙarfi na jiki, saboda kar a ƙara yi musu irin wannan cin kashin. Ludu yana cewa don Allah ku bari, ku bari mana, ku bari. Da suka ce to, ya ce lau anna li bikum quwwatan aw awi ila ruknin shadid. Qalu ya Lutu.
قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فاسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب؟
Na'am. To, qalu ya Lutu inna rusulu rabbik lan yasilu ilayk fasri bi ahlika bi qit'in min al-layl ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب؟ To Allah a nan ya ce qalu, sai waɗannan baƙin suka faɗa, suka ce ya Lutu, ya kai Lutu, inna rusulu rabbik, mu fa manzannin Ubangijinka ne, lan yasilu ilaika, kai ma mutum dan uwansu ba su iya zuwa wajen ka, balle mu da ba mutane ba. A nan da abun gwagwarmayar ta yi yawa, an yi an yi, shi ya tare ya hana a shiga, baƙinsa ne. Ka san kuma manyan mutane baƙinsu suna iya yin yaƙi saboda baƙi. Ana cewa akwai wani Balaraben ƙauyen da ya yi yaƙi saboda fara ta hau saman dangarsa, masu kamun fara sun biyo ta da gudu suka kwasa suka tafi. Ya ce kai, ya za ku zo ku suka ce fara ce ba ce a to ba ku ga ta sauka akan danga ta ba ne? Danga ya irin darni darni yawwa. Ya ce ai tunda ta sauka nan tana cikin wannan dina aminci, tana cikin bakunci na, bakuwata ne. Suka ce kai da Allah wannan aikin banza ne, suka tutture shi, suka yi wannan akai, ya sa kayan fada ya bi su, ya je aka kama fada saboda wannan. Ko harbul basus da aka yi, taguwa aka harbe, taguwar ita basus da aka harbe ta, daga nan wajen matsalar ta fara, aka yi ta wannan yaƙin tsakanin Banu Bakar da Banu Taglib, aka samu shekaru wajen 40 yaƙin bas. Daga nan ake cewa yaƙin basasa saboda harbul basus. To shine wai da aka tashi irin wannan abun, ga bakinsa ya zo ya tsaya ya hana su shiga, ba shi da ƙarfi, ba shi da wanda zai ce da Allah ku je ku gaya wasu ne, a je da Allah a gaya wasu isan bene su kawo mana ɗauki. Ita ba wanda zai, ba wani wanda yake na shi kadai ne. ‘Ya'yansa mata guda biyu ne ma, masu ma ba mutuniyar kirki ba ce ta cikin gidan. Saboda haka ita ma ta gaya musu su fito. Ya buga, ya buga, ya buga, Jibril ya ce ta wannan kuma fa yanzu kan kuma abun ya fara zama out of control. Ya kamata a nuna musu cewa ba haka, akwai abin da ya zo da shi.
Shine Allah Ubangiji yake gaya mana a Suratul Qamar, wala qad rawaduhu an dayfihi fatamasna a'yunahum fadhuqu azabi wa nuzur. To shine sai ya ce sun neme shi akan bakinsa, sai ya ba su, sun yi alfasha da su. Fatamasna a'yunahum, sai muka shafe idanuwansu. Jibrilu aka ce a wata riwayar shi ya fito, saboda shi ne shugaban tawagar kuma shi ya fi kyan gani. Saboda haka sai ce bari na fita. Ana fita wasu suka taho, yawwa ga wanda za mu kama. To kawai sai aka ce sai ya dan fitar da fuka-fikinsa, gefen fuka-fikin ya dan buga haka a gefen su, duk fuskokinsu. Akwai ruwan da ta ce faɗa masu na hundin nan fuskar su sai suka koma kamar ƙeya, shafe ga baki idanuwan aka yi. Wasu suka ce duk sai suka makance. To sai suka rasa yadda za su. To daga nan aka tsaya. To nan ana ta magana mugayen maganganu, ai bari ba dai Lutu kai ka kawo mana masu sihiri a gidanka ba, Allah ai gobe bari gari ya waye, ba masu sihiri ba ko masu me sai mun ɗauke su mun je mun yi abin da muke da su, ai mun hana ka sauke baki, suna ta bala'i. To shi kuma nan sai suka ce masa ya Lutu, ya kai Lutu, inna rusul rabbi, mu manzannin Ubangijinka ne, lan yasilu ilayka, ba su zo wajenka ba. Fasri bi ahlika, ka tafi da kai da iyalinka, bi qit'in min al-layli, a wani yankin dare, wala yaltafit minkum ahad, kar a samu koda mutum ɗaya ya waiwaya a cikin ku, illa imra'ataka, sai matarka ita guda ɗaya, ita kan za ta waiwaya. Innahu musibuha ma asabahum, su abunda zai same su zai same ta, irin abun da ya same su ne zai same ta. Don haka ku bi hanya, ku bi dare, ku kama hanya ku tafi da kai da su. To Allah ya gaya mana, ya ce mana wa qadaina ilaihi dhalika al-amr anna dabira ha'ula'i maqtu'un musbihin. Mun gaya musu cewa ƙarshen al'amarin wannan mutanen zai kasance an yanke shi ne da sassafe. Don haka yanzu abin da ya kamata a yi, inna rusul rabbika, mu manzannin Ubangijinka ne, mun zo ne da niyyar za mu halakar da su. Don haka kauce kawai ka ba mu waje. Da ya je aka makantar da su ɗin nan ya dawo, ya ce to yanzu ya za a yi? Ya ce ai kawai a halakar da su yanzu. Yaushe kake so halakar da su? Ya ce yanzu yanzu a halakar da su. Ya ce a ko dai a bari da asuba. Ya ce a'a, ba sai an bari da asuba ba, a bari a halakar da su yanzu. Ya ce a haba haba Lutu, yi haƙuri, alaysa subhu bi qarib, alkawarin da aka yi mana an ce mu bari da asuba, asubanci za mu musu. Aha, saboda haka sai yanzu sai aka ce to ai yanzu da asuba za a yi. Lutu ya ce to kai kuma amma cikin wannan daren ka kama hanya ka tafi, kar wanda ya waiwaya a cikinku. Allah subhanahu wataala ya faɗa a Hijira ya ce wattabi adbarahum wala yaltafit minkum ahad wamdu haythu tu'marun. Ana aka ce ka bi bayan su, fara sa su si gaba, sai kai haka. Ita wannan matar taka, illa imra'ataka, sai ita kadai, ita kan za ta waiwaya. An ce da ta fara jin hayaniya tana yin yawa, sai ta ce ah, yanzu shi kenan mutane na sun mutu kenan. Sai ta waiwaya ta ga halin da ake ciki. Ba malam, ai tana waiwayawa shi kenan. Dama ai akwai hijaratin min sijil da aka tanada, fuf, aka gama da ita. To ita dama tana daga ciki, illa imra'atahu kanat minal gabirina. Dama haka Allah subhanahu wa ta'ala, nunajjiyannahu wa ahlihi illa imra'atahu kanat minal gabirina, haka Allah Ubangiji ya musu. Saboda haka ita daga cikin waɗanda suke halakakku akan wannan. Fasri bi ahlika, haka mafi yawan qurra'u koko kace haka Nafi'u da Ibnu Kathir suke karantawa. Shine inda Shatibi yake cewa wa fasri anisri, a sai ce wa fasri anisri waslu aslun aslun. Shi wannan aslun din, alif din, shi alif din ai kaga na Nafi'u ne, sai ce aslun dana, dalun din kuma ta Ibnu Kasir ne. Wa fasri anisri waslu aslun dana wa hahuna. To wancan kuma zai karasa na maganan illam ra'atak ne. Wa hahuna haqqun lamrata karfa wa abdila. Yace wa hahuna, a nan wajen, a nan cikin Suratu Hudin, illam ra'ataka ɗin nan haqqu. To da Ibnu Kasir da Abu Amr sun karanta shi da irfa, kai masa raf'a, wa abdila, kai masa tabdilin sa. Saboda haka illam ra'atuk haka suke cewa. Wala yaltafit minkum ahadun illa imra'atuk, wala yaltafit minkum ahadun illa imra'atuk. Haka haqqu Abu Amr al-Basri da Ibnu Kathir haka suke karanta shi illa imra'atuk, amma hahuna a Suratu Hudin kaɗai, dan ya nuna maka banda na Ankabuti. Illa imra'atak, Qaddarna innaha lamin al illa imra'atak ɗin na ina ne? Wata sura yake? Ankabut ne? Eh, na Ankabut ne ko? Eh, ha, to a hada banda shi. To shine shi wannan, shi ma illa imra'atak suke cewa, amma na nan suratu Hudin illa imra'atuk suke cewa. To wa fasri anisril waslu aslun dana, waɗanda suke cewa fasri bi ahlika da anisri na cikin Alkur'ani duk akwai su, da fasri bi ahlika bi qid'in min al-layl da anisri bi ibadi laylan innakum muttaba'un da ire-iren waɗannan. To duk haka da Ibnu Kathir al-Makki da Nafi al-Madini su suna karanta shi ne da anisri da fasri, yayin da sauran suna cewa fa'asri da kuma an asri, haka suke cewa. Saboda haka da Hafsun an Asim zaka ga cewa fa asri bi ahlika bi qid'in min al, shi ba wancan an asri sai a masa fataha a sama, shi kuma wannan sai a masa a yi wa nunin din kasra, sai a ce a nisri, fasri bi ahlika, a nisri bi ibadi da ire-iren waɗannan. To haka ake yin su, duk haka suke yin su. Shine yake cewa wa fasri a nisril waslu aslun dana, sai ce wa ha huna haqqun lamrata karfa wa abdila. Wa ha huna, a nan wajen haqqu da Ibnu Kasir da Abu Amr to suna karanta da illamra ataka ne da cewa da raf'a, su ce illamra atuka, wa abdila sai ka musanya shi ya koma illamra atuka. To haka suke yi. To a nan a kar ita kan za ta waiwaya, innahu musibuha ma asabahum, abin da zai same su zai same ta ita ma, inna maw'idahum as-subh, kuma alkawarin da muka yi musu na lokacin halakarwar da asuba ne. Alaysa subhu bi qarib, yanzu Ludu asuba ai a kusa take ko? Asuba ba a kusa ba ne kam, kai da ya bi dare ku tafi. To na'am.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود.
Muje.
مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
To a falamma jaa amruna, yayin da al'amarinmu ya zo, azabar kenan, ja'alna aliyaha safilaha, sai muka sanya saman garin alƙaryar sai komo kasanta, wa amtarna alaiha, kuma muka yi mata ruwa a kanta da hijaratan, tsakuwowi, min sijilin, na daga tafasasshen koko gasasshen tabo, yumɓu, muka ɗauka aka dunkule shi aka gasa shi a cikin wuta, sannan aka riƙa jifansu da shi. Mandudin, wata tana bibiyar wata, shine mandud ɗin nan, fi sidrin makhdud wa talhin mandud, ana magana da ayaba wacce take a jere a cikin suratul Waqi'a. Wan nakhla basiqat laha tal'un nadid, a jere da juna, wani a saman wani. To mandudin, wata na bin wata, ita tsakuwar, musawwamatan, kowace da alama da sunan mai ita, inda rabbik, a wajen Ubangijinka. Wa ma hiya, ita wannan azabar da aka wa mutanen Ludu, ma bi ba'idin, ba nesa take ba, mina zalimi, ga dukkanin waɗanda suke azzalimai. Ko yanzu yana nan ya tanadi waɗannan abubuwan, in ba a yi ba an ci albarkacin Annabi Muhammadu ne. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Shine. Amma duk wannan abubuwan ba na gaya mana jiya ba, mutum ɗaya ma yana yin wannan, yayi fashi da makamin, yayi zaman dandalin, yana aikin ashaɗin, yana yin liwat ɗin, duk ba ana yi ba, duk an yi. Kaga har shan jini suna yi su yanzu, karewa kenan. Amma Allah ya yi ƙyale. Eh mana, sun ci albarkacin Annabi Muhammadu. Haka Allah ya faɗa da nassin Alkur'ani a suratul Anfal. Allah ba zai musu azaba ba muddin kana cikin su, kuma Allah ba zai musu azaba ba muddin ana istighfari. Ai ba wai sai su suna yi ba, in dai ana yi magana ta kare. To ga istighfari na ana ta yi kullum. Aha, akwai masu yi kullum, sai sun yi da safe su yi wannan 100, da yamma su yi 100, da daddare su yi 30. Ka'idar su ne, ko ya wuce su sai sun rama. Aha, ya za Allah ya azaba ana yawan yi wannan istighfarin? A daina a gani. Ka gani? Shi yasa in kun ga ana so a raba ku da istighfari, to ku gane inda aka nufa. Shine magana. Shine Allah Ubangiji ya gaya mana, ya ce yayin da al'amarin namu ya zo. Wannan a nan Allah ya ce wa amtarna alaiha, mun yi Ruwa a kanta na hijaratan min sijil, tsakon kwani na tafasasshen tabo ko gasasshen tabo. A cikin Suratul Hijri ya ce faj'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaihim. Idan ka ce alaiha, lamirin yana komawa zuwa ga alƙaryar ne, amma mutanen cikinta da su ake. In ko ka ce alaihim yanzu da ta faɗa a Suratul Hijri, to yana nufin cewa kama gane abin da yake nufi, su ɗin aka yi wa mutanen alƙaryar. Saboda haka da Allah ya tashi ba da umarnin, sai aka ce Jibrilu, bismillah. Shi yasa Sheikhul Islam radiyallahu anhu yake cewa, ya ce mala'iku da suka zo har su 5,000 a Badar don su taya manzan Allah faɗa, ya ce ai an yi wannan ne don saboda a ƙara girmama matsayi na manzan Allah. Su kansu mala'ikun alfahari suke yi da cewa za su yi musharaka a cikin wani abu na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa sai aka kowa so yake ya taho, tawaga ta ta karuwa, ta ta karuwa har aka kai haka. Yace amma in ba haka ba, duk waɗanda aka halakar ai Jibril ne kaɗai yake yi ai. Ko tsawar da aka yi wa Samudawa ma, ba na gaya muku komawa gefe guda ya bai kwartsa ihu, shikenan magana ta ƙare. Aha, yanzu maganan da ake yi, ko ƙara idan ta yi yawa, akwai ƙara da in ta yi yawa zaka ga har gilas yana faɗuwa yana fashewa. To balle ƙarar mala'ika, ka ji fa. Saboda haka da aka zo za a yi aikin, Jibril ya yi isti'ana da Allah, dama cikin umarnin Allah yake, ya shiga ƙarƙashin ƙasar garin, babban garin, sai da ya shiga can ƙarƙashi, sannan ya shiga ƙarƙashinta, ya ɗago ta saman fuka-fikinsa, ya yi sama da ita. Akwai riwayoyin da su Ibnu Jarir at-Tabari suka yi, da su Abu Sheikh da Ibnu Abi Hatim, duka suka yi su a wajen su Qatada da su Imamu Mujahid. Abinda suke cewa, suka ce har sai da al'ummar da take saman duniya ta jiyo ƙarar jakunansu, kukan jaki da ƙarar kaushin kare da kuma carar zakarun wannan garin, saboda kusancinta da sama. Sannan aka juyo ta, saman ya koma ƙasa, ƙasan ya koma sama, amma zakaran da ke ciki bai yi cara ba, karen da yake ciki bai yi haushi ba, jakin da yake ciki bai yi ihu ba, mutanen da suke ciki suna bacci ba su tashi ba, ƙwariyar da take ciki an zuba mata ruwa, ruwan bai zube ba, saboda tsabar iya aiki idan na Jibrilu. Sannan ya taho da ita tun daga sararin samaniya, yim, magana ta ƙare, an gama ta. Saboda haka haka aka yi musu. Falamma ja amruna, yayin da al'amarin namu ya zo na azaba, ja'alna 'aliyaha safilaha, sai muka sanya saman ta ya koma ƙasa, wa amtarna alaiha hijaratan min sijil, kuma muka riƙa aika musu da tsakon kwani na duwar watsi. Wannan an ce shi sijil ɗin nan kalma ce Farisiya aka mai da ita Larabci. Asalinta kalma biyu ce. An ce wai sunan asalin kalmar sin wajil, sin wajil, sinj wajil. To shine wannan sinj wajil din su ne aka hada, yawan istimali ya koma ana ce musu sinjil, ya koma ana mai da su sijil, sai aka yi shadda akan jimun din. Saboda haka ana cewa taɓo ne wanda aka gasa da wuta. Ko yanzu idan maharba za su yi harbi, za su je su samu taɓo su dunkule shi, su dunkule shi, sai su je su gasa shi a wuta. A samu irin rubudin nan a sa shi a ciki ya ƙonu. To wannan daga wuta aka ɗauko shi kai tsaye. Kuma musawwamatan, kowace tana da alama, an rubuta sunan mai ita. To an ce babban garin shi Sadum ɗin, haka aka yi musu baki ɗaya, aka kifar da su. Sauran garuruwa, alƙaryun da aka ce guda huɗu ɗin nan tare da Sadum ɗin a wata riwayan, ko guda uku tare da Sadum, guda huɗu kenan, su kuma sai aka bi mutanen garin kowa da sunansa. Sai mutum yana zaune a cikin gari yana hira yana sharholiya, ana ta buga tafi, kawai sai kawai a ga dis ya mutu shi kadai, dama tasa ce. Wanda baya garin ma, in dai cikin dan wannan jama'ar ne, shi ma za ta je har garin da yake, a je a kaso shi a can wajen. Allah haka ya musu, kuma kowace da alamarta. Inda rabbik, a wajen Ubangijinka haka yake. Allah Ubangiji ya yi magana ya ce Yana gaya mana suratu Zariyat: qala fama khatbukum ayyuhal mursalun, qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin linursila alaihim, sai ce hijaratan min tin. To wannan tin din shi ne fasaran sijil din. Tin din taban da aka ɗauka aka gasa, sai a riƙa koma ce masa sijil. Amma waccan ayar ita ta fasara wannan. Dama Alkur'ani shi yake fasara kansa da kansa. Linursila alaihim hijaratan min tin musawwamatan, da alamarta, abin yi wa alama, inda rabbika, wajen Ubangijinka, lil musrifin, ga mutanen da suka yi ta'adi. Fa akhrajna man kana fiha min al mu'minin, sai muka fitar da duk wanda yake cikin garin na mu'mini tare da ta Lutu. Fama wajadna fiha ghayra baitin min al muslim, ba mu ga wani gari wanda aka samu a cikin ba gida ɗaya ba na musulmi, shine gidan Lutu. Wa tarakna fiha ayatan lil ladina yakhafuna al azab al alim. To wannan haka Allah yake yi. Wa ma hiya min az-zalimina, wannan azabar hiya, wa ma hiya, ita wannan azabar bata zama mai nisa ba ga waɗanda suka zama azzalumai masu yin irin aikin mutanen Lutu, ko ma cikin wane ne suka yi. Yayin da wasu malamai suka faɗa suka ce wa ma hiya bata zama ita alƙaryar tasu ma bi ba'idin, bata zama mai nisa ba min zalimi daga azzalimai mutanen Makka, ta nan suke wucewa in za su je Sham, saboda haka bata da nisa da su, ya kamata su lura mana. Yayin da suka ce hiya ɗin nan yana nufin azabar da aka yi wa mutanen Lutu, to irin kalar wannan salon azabar bata zama mai nisa ba ga dukkanin waɗanda suka zama azzalimai. To wannan abu ne mai sauƙi za a iya yi musu. Malaman tafsir suna cewa akwai wata wai duk garin da mutum ya je, in dai yana cikin mutanen Lutu, sai da aka bi shi da tsakuwarsa har garin aka kashe shi. Sai mutumin da bai je, sai mutumin da ya shiga Makka harami, an ce idan ta zo nan wai sai ta tsaya bakin harami, ba za ta shiga ba. Idan ya fito kafin kwana 40, to za ta gama da shi shi ma. In ko an wuce kwana 40, to shi wannan ya tsira. Wanda har wasu suka ce waɗannan wanda suka ɗan yi tsira ɗin ne su ne suka ƙara ƙirƙirar dawowa da wannan salon, har ya zamanto yanzu gashi kuma ya yaɗu a tsakanin al'umma, har ma akwai inda ake ado da shi. To wannan dai shi ne ƙarshen mutanen Lutu. To yau dai cikin ludufin Allah mutanen Lutu nan da yau dai mun halakar da su. Gaban mu Jibril ya ɗago su ya kai su, sai da ya kai sararin samaniya. Bala ka ji tsabar iya aiki, shi kadai yayi wannan aikin. Aka gama aka rushe, sai cewa jama'ar sa, to ku zo mu tafi kawai mu koma, an gama, kamar ba yi komai ba. Aha, to an ce ba lokaci ko sai dai a tsaya a nan wajen. To gobe insha Allah ta'ala kuma za mu shiga Madiyana wajen Annabi Shu'aibu alaihi salam, dan can ma an aika musu dan uwansu Shu'aibu. To su ma gobe insha Allah za mu shiga mu tattauna. Muna tunanin watakila mu samu mu shiga har Yusuf in Allah ya yarda mana, insha Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana li hadha وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا طالبا إلا علمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.